Tuna sallama lamarinki, na tawassuli a gare ki, ya Rabbana domin ta, domin ta don babanta, har da mijinta don 'ya'yanta, sanya ta sani na huta, ya Rabbi dan tsarkinta, domin sirrikan da ka bata, a kiyama in.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Wannan program da aka shirya shine ake ce ma program ɗin Qala'u Ma Fata, ramkon abin da ya kucce. Domin su masu shirye-shiryen sun shirya ne akan bikin Sayyida Fadimatu Zahra wanda halƙoƙi ka yi. Da sai zan yanayi ya bada ba a samu gudanar da shi daidai lokacin da aka buƙata a gudanar da shi ba, saboda yanayin da halin da azzaluman ƙasar nan suka sanya al'umma. To sai zan an kasa samun gabatar da shi lokacin da ya kamata a gabatar da shi haka, sai zan an yi ƙala'u ne kuma har an bari wajen ƙala'u ɗin har wasu programoma sun shigo daban. Kamar irin program ɗin
Kila program, amma kuma ga shirye-shiryen an yi na program ɗin.
Program an shirya shi, amma lokaci na yi ne bai ba da dama a yi shi daidai lokutan da ko ba komai ana cikin yanayin siyashe-siyashe wanda ake ciki. Wanda in ka diba za ka ga duk faɗin Najeriya ma mafi yawa sun yi ƙala'in program ɗin ne. Ba su gudanar da shi daidai lokacin da aka so ba, har ma masu ɗan kekewayawa ma za ka ga sun kekewayawa daidai cikin watan Rajab mahi yawa. Amma saura dai an yi na zazzaunana, sannan kuma an yi abin da ya samu, sauran abin da bai samu ba kuma sai za an bar shi ɗin saboda yanayin da ake ciki, ko ba komai kai ya yi zahi ga ita wannan dimokuraɗiyya wadda aka sama gaba. Wasu kuma sun sanya wasu miyagun ƙudura a cikin zukatansu dangane da harka da kuma ma'abuta harka ɗin. To sai zan yanzu kuma ko da aka samu lokaci na dama aiwatar da shi, to kuma abubuwa sun shigo da dama. Na farko akwai magana akan Imamu Ali alaihi salam, wanda shi ma dai ya wuce. Wata ne wanda har ya kama ya wuce. Na biyu kuma akwai magana akan Imamu Husaini alaihi salam, wanda shi ma kamar daidai 3 ga watan nan aka haihe shi. Akwai ma na Abul Fadl Abbas, akwai kuma ma na Imamu Ali Zainul Abidin, duk dai kamar wasu abubuwa na waɗanda duk sun haɗu haka. To amma dai za mu yi magana akan abin da ya tara mu, shine na ita Sayyida Zahra alaiha salam, wanda yake program na su wa'annan a'imma, wato koyaushe bai ainihi wucewa, ana iya a shirya shi kowane lokaci, kowane lokaci, kuma kowace rana ana iya shirya buki na Sayyida Fadima ko babanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko mahaifinta Imamu Ali alaihi salam, mijinta Imamu Ali alaihi salam, ko kuma 'ya'yanta, wato a'immatul huda. Koyaushe ana shishiryawa kuma akan yi, koyaushe ana raya al'amarin su ne. Kuma ko ba komi, ainihi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Yana cewa wala qad arsalna Musa ila qaumihi, wato haƙiƙan mun aika Musa ya zuwa ga mutanensa. Wato mun aika Musa an akhrij qaumaka, ka hidda mutanenka, min zulumati, daga cikin dufai, ila nuri, zuwa ga haske na imani. Kuma wa zakkirhum bi ayyamillah, ka ambatar da su kwanan wa kwanuka na Allah subhanahu wata'ala, kwanuka na wasu abubuwa waɗanda suka auku a cikin waɗannan kwanuka, kamar irin kwanukan haihuwar annabawa na Allah subhanahu wata'ala, ko kuma kwanuka na wasu abubuwan da suka auku irin na halaka Samudu da Adu da sauran waɗanda an ka halaka. To duk ana ambaton mu mutane waɗannan ranaku ne. To yanzu dama ita Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, al'ummar da ake ciki al'umma ta ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma manzon Allah shine annabinta. To amma bata san wace ce as-sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ba, saboda in ka lura zaka ga al'ummar nan akwai wasu waɗanda suka girmama fiye da iyalan gidan Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda sukan ba su kariya ta kowane janibi, suna ba su kariya ta huskar kila a shaida cewa ba su ƙarya, suna ba su kariya ta huskar matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ma bai ba su bai a ba su, suna ba su kariya ta huskar ba su yadda a ci zarafinsu, suna ba su kariya ta huskar kuma raya ambatonsu ko yaushe a cikin al'umma. To amma iyalan gidan Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi babu wannan. To kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkaru fiha ismuhu bil guduwi wal asal. A cikin wayannan gidaje Allah ya umarci a ɗaukaka su gidajen. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya zo mu manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya Rasulullah, wani gida na, wayanne gidaje ne wayanga gidajen? To sai manzo rahama ya ce gidajen annabawa wayanda suka shuɗe. To sai shi wani ɗaya daga ciki sai ya taso sai ya ce, amma gidan Fadima da Ali suna cikin gidajen? Sai manzo Allah ya ce, ai su an mafifita daga cikin gidaje ɗin. Nan abinda manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamihi ma'ana duk sanda ka yi rayuwa a wani ƙarni ko a wani zamani, to annabin nan da kan rayu tare da shi, ko ka yi lokaci tare da shi, ko kana cikin ƙarni ne, to abinda aka buƙata ka ɗaukaka gidan wannan annabi, ka muhimmantar da gidan shi wannan annabi fiye da kowane gida. In kuma ana faɗa da wani gida da gidan wannan annabi, ka kama ma wannan gidan na shi annabi. In kuma ka ga wasu masu suka gidan, to ka yi bakin ƙoƙarinka ka hana suka gidan gare su. To daɗa ko ta hanyar ka sa ƙarhinka, ko ta hanyar ka sa harshenka, ko kuma ka yi zuciya. To yau in muka lura za mu ga cewa dukkan gida daga cikin gidajen duniya ba gidan da ya kai gidan Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma in ka lura za ka ga ana iya jingina wani abu ga gidajen Annabi, amma wasu ba a jingina Annabi ga gidajen, ba a jingina wasu abubuwa na asha ga gidajen Annabi ma ana jingina mashi wasu abubuwa ma shi kai ne, har ma wasu suna cewa shi kanshi Annabi ma ba masu yi ba ne. To kaga wanda shi ya jazantar da dole dole irin waɗanda alamoma har irin su Sayyida Zahara alaiha salam, dole a ce an raya ambaton Sayyida Zahara a cikin al'umma har su san wace ce Sayyida Zahara alaiha salam, saboda har yanzu al'umma ba su gama sanin Sayyida Zahara alaiha salam ba. To don haka sai ya ce bayan haka nan ya ce to kuma an umarci mutane wato su ambaci Allah Da karantarsuwar wannan gida bil guduwi da sahe wal asali, wato da marece ma. Ma'ana kenan idan za ka bin Allah subhanahu wa ta'ala ko za ka bauta ma Allah, to ka bauta ma Allah da karantarsuwar wannan gidan, ma'ana gidan iyalan annabin rahama. Wato in za ka bin alqur'ani, to ka bi alqur'ani bisa ga karantarsuwar ahlul baiti, su ne wannan gidan wanda an ka ce a ɗaukaka. To kuma idan ana rigima da wani gida da wannan gida, to kai za ka shiga cikin wancan gidan ne, ba sai ka tsaya bincike ba, saboda wayanda a cikin gidan, wayanda suka rayu a gidan kuma suka raya gidan, kuma albarkacin su Allah subhanahu wata'ala ya girmama gidan, to su ma'asumai ne, ba su saɓon Allah subhanahu wata'ala. To don haka kaga ita Sayyida Zahra alaiha salam, mun san an yi mata wayanda suka shuɗe, har wasu har a cikin Alƙur'ani ma an ambace su. Akwai Maryam, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ga cewa wasu fil kitabi Maryam, ka ambaci Maryamu a cikin littafi. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin irin yadda ta fita wajen wankin tufafinta na haila, da irin yadda an ka hura mata Annabi Isa alaihi salam, da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata gatanci na ya ce ta girgiza kututturen dabino, zai jeho mata da tsiyan dabino, ita ainihi Sayyida Maryam. To Maryam bata kai girman Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam ba, duk da ko matsayinta ga Allah ya ambace ta a cikin littafi, kuma har ya ambace ta ya zaɓe ta daga cikin matan talikan zamaninta, ita Sayyida Maryam. To ita bata kai ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam ba, ita Maryam. Kuma an yi mata yi don manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa sayyidati nisa'il alamin hamsatu, shugabannin matan talikai guda biyar na. Na farko ya ambaci Maryamu, sannan kuma ya ambaci wani wata ruwaya ma arba'u ashe ce, wato arba'u guda huɗu ne. Akwai Maryamu, akwai Asiya, akwai ainihi Sayyida Hadijatul Kubra, sannan kuma akwai Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam, wadda take ita ce a shugaban su gaba ɗaya. Ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam ita ce wadda ta wuce su. To kuma dole a ambace ta a kuma raya ambatonta, saboda Allah subhanahu wata'ala shine ya raya ambaton Sayyida Fadima, domin ya bashe ta ne domin ya share mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hawaye na ainihi gorin da an kawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wani kahuri yawa manzon Allah wanda aka ce ma Asi dan Wa'il, ya tattauna da manzon Allah yana magana, to sai ya bar manzon Allah ya koma inda mutane ne. To sai mutanensu sun kace da wane ne kake magana? Sai ce shina magana da wancan abtar na. To shi kuma wannan magana ta ɓata mu manzon Allah rai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rayuwa ta ɓaci. Nan take sai Allah subhanahu wata'ala ya saukan masa inna a'adaina kal kausar, haƙiƙan mun baka alhairi mai yawa. To ita Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam tana daga cikin alkausar, hasili ma ita ce kausar ɗin. Dukkan alhairorin duniya da lahira sun hito daga cikin ita Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Duk da yake bai kabre waɗanda ka fassara ita kausar cewa wata ƙorama ba ce, tunda alhairi aka ce mai yawa, amma dai mu kalli cewa ƙarshen ita sura ɗin tana magana ne akan gorin da an kawo manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yana fassara ita Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam, amma bai hana taukin alkausara ya shiga ciki ba. To kuma ga ƙa'ida, idan aka yi maka gori da wani abu, to mutum bai share maka hawaye sai in ya baka, ko shi baka fiye da abin da an kai maka gori, ko shi baka daidai abin da an kai maka gori. Kun ga manzon Allah ba ruwa an kai masa gori ba, an yi mai gorin haihuwa na saboda ɗiya ne sun rasu.
Kamar akwai Qasim ya rasu, akwai Ibrahim Mu'azzam ɗan Mariya Qibdiya shi ma ya rasu. To sai aka ce to ai manzon Allah abtar na ma shina da yankakken baya ma ga yadda suka ce a can ga baki ne. To sai ma daga ƙarshe Allah ya ce inna sha'ani aka lalle mai aibata ka da ganin ƴaƴanka sun rasu sun yi wafati huwal abtar, shi adda katsaccen baya. Manzon Allah shi baya da katsaccen baya. Kusan yau in kan lura za ka ga wato a duniya ba wata ƙabila ko zuriya ta wani mutum wadda ta kai yawan zuriyar Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam. Don an ce wato an ƙyasta an yi totalin zuriyar Sayyida kusan miliyan 100 a duniya. Saboda kuma gorin da an kawa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam wato yace ita ba kaman matan ku bane, ita ba kaman matan ku bane. Sannan kuma ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam wato bayan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata ruwaya yayi halwa ta kwana 40, wato ana bashi abin buɗin baki daga aljanna daga Allah subhanahu wata'ala, shi ne ke bashi abin buɗin baki a wannan lokaci. To ga na ƙarshe kuma bayan ya yi azumi na ƙarshe na kwana 40, Allah subhanahu wata'ala ya umurce shi da ya yi buɗin baki ya je kashi tsaya ko'ina, ya je inda Sayyida Hadijatul Kubra ya sadu da ita. Allah shi yana nuhin ya halicci wata halitta daga shi tsakan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda wannan halitta albarkarta za ta cika duniya gaba ɗaya. To kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi haka. To kuma ita Sayyida Hadijatul Kubra ta ce bata rabu da manzon Allah ba sai da ta ji nauyin cikin ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam. Wata ruwaya kuma ruwayoyi sun zo daban-daban cewa manzon Allah an yi Isra'i da shi da Mi'raji. Isra'i tahiya daga Makka zuwa Baitul Muqaddas shi aka ce ma Isra'i. Mi'raji kuma hawan manzon Allah daga nan zuwa samman bakwai shi ake ce ma Mi'raji. To an shiga cikin aljanna da manzon Allah, manzon Allah ya ci nau'in 'ya'yan itace na aljanna. To an ce bayan ya sauko sai ya sadu da Sayyida Hadija. Sai Allah subhanahu wata'ala ya halicci Sayyida Fadima da wayannan ruwan 'ya'yan wayannan itacen da manzon Allah ya ciwo a cikin aljanna. Don haka ma a wani hadisi an ce manzon Allah yana yawan sumbuntar Sayyida Fadima Zahra alaiha salam. Sai Sayyida Aisha ta tambaye shi ta ce kana yawan sumbuntar Fadima saboda me kake yawan sumbuntar ta? Yace da an ka ta Isra'i da shi da Mi'raji to ya ci 'ya'yan itacen aljanna. Duk sanda ya yi shauƙin ya ji ƙamshin waɗannan 'ya'yan itacen aljanna ɗin, to ba zai samu wa'annan ƙamshin ba sai ya sumbunci Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam. Saboda haka ita wa'annan 'ya'yan ƙamshin itacen suna tare da ita don da ruwanta da ruwan 'ya'yan itacen an halicce ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam. Don haka ma aka ce mata haura'ul insiya, wato ita ƴar huri inu ɗin mutane ce ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam, ƴar huri inu ɗin mutane ce. To kuma wani abu na abin al'ajabi ga ita Sayyida Fadima, daga cikin sunayen Sayyida Fadima suna guda 9 wayanda Allah ka kiran Fadima da su, wanda an tambayi Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam yana cewa Sayyida Fadima tana da sunaye guda 9 wayanda Allah subhanahu wata'ala ka kiranta da su. Na farko akwai Fadima, wadda take ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam an hanshe ta da dukkan masu santa daga wuta. Don haka ma wuta ba za ta ci wanda ka san Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam ba.
Allah subhanahu wata'ala ya hanshe shi, ya yaye shi daga wuta saboda albarkar Sayyida Fadima da son da ya kawo Sayyida Fadima ta Zahra alaihi salam. Kuma baya da za a yi Allah subhanahu wata'ala ya ƙoni jiki wanda adda zuciya, a cikin zuciyar nan akwai son Sayyida Fadima ta Zahra alaihi salam. Don haka ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙago sunanta daga cikin suna ne. Allah ya ce ana al-fadiru, ni a fadiru mai kirkirawa, wa anti Fadima, ke ko ke a Fadima wanda kike fansa, wato wadda ta fanshi kanta da zuriyarta da waɗanda ka santa daga wuta. Akwai wani hadisi wanda aka ruwaito, an ce a ranar tashin ƙiyama akwai wani matsayi na Sayyida Fadima wanda za a gwada ma al'ummar duniya gaba ɗaya ranar tashin ƙiyama bayan an taru a wurin zama. Akwai manzanni, akwai annabawa, akwai siddiƙai, akwai manya-manyan waliyai, akwai shahidai, akwai salihan bayu. An ce duk wanda ka son Sayyida Fadima alaihi salam za a rubuta ga goshi ne haza muhibbu Fadima. To an ce sai a jawo wani, a ga askarawa suna ja ne za su tafi da shi su azabtar da shi, sai Sayyida Fadima ta gurfana a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai ta ce ya Allah, me yasa ka ambace ni Fadima? Domin na san kai ba ka saba alkawari. Sai Allah ya ce lalle na ambace ki Fadima, na yaye ki, na hwanshe ki da ke da zuriyarki da dukkan wanda kika son ki daga wuta. Sai ta ce to ya Allah, ga wani shi har da goshi ne akwai rubuce muhimmin Fadima, amma ga shi an jawo shi za a azabtar da shi. Sai Allah ya ce a'a, mun yi haka ne ya ke Fadima domin mu gwada ma mutanen wanga wuri da suka taru matsayinki. Don haka mun kai haka don su san matsayinki, don haka an kai haka. Don haka yanzu mun ba ki dama ki yi tsaye nan, duk wanda ka son ki, ki fanshe shi daga wuta. Mun ba ki dama duk wanda ka son ki, ki fanshe shi daga wuta, ma'ana ki ɗaɗɗebe ke shi, ki tai da shi aljanna. Ta ɗaɗɗebe duk wanda ka son ta. Sannan a ce to ina masu son Sayyida Fadima ma, waɗanda ka shawa su ma duk a cece su gaba ɗaya. Kaga wani matsayi na ita Sayyida Fadima Zahra alaihi salam wanda Allah zai gwadi a ranar lahira, zai hoishe ta da dukkan waɗanda ka santa, kuma a gwada ma annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai matsayin Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam. To in har za a gwada mata matsayin, kana ganin wane ne ya san matsayin Sayyida Zahra alaihi salam in ba Allah ba, da kuma ainihi babanta da mijinta Imamu Ali alaihi salam? Su kaɗai sun ka san matsayin Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam. Sannan kuma akwai wani matsayi nata wanda za a nunawa na biyu. An ce bayan mutane sun taru a wurin taro inda ake hisabi kowa da kowa, ga Imam Ali ya zo da wannan tuta tashi wadda annabawa ma da siddiƙai suna ƙarƙashin tuta ɗin. To za a ji wani sauti daga cikin al'arshi. Wannan sauti abin da yake cewa ya ahalil jam'i, ya ku mutanen wannan taron wuri, gullu absarukum, duk ku rince idanunku, wa nukkisu ru'usakum, kuma ku sanya kawunan ku ƙasa, hatta ta mura Fadima, to har Fadima sai ta wuce alal sirati, akan sirati. Kuma wannan wuri akwai annabawa, akwai manzanni, akwai siddiƙai, akwai ainihin shahidai, akwai salihan bayu. Amma za a gwada musu matsayin ita Sayyida Zahra alaihi salam, a ce dukkan su sai kowa ya runce idanu ne kuma ya sunkuya kai ne saboda girmamawa. Ka ko ga idan ka ga mutum ka sunkuya kanka, ka runce idanunka, ka nuna mutumin nan yana da girma da matsayi a wurinka. Domin a gwada mutane matsayin ita Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam. Don haka ma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Fadima, inna Allah ya galubu bi galbiki, Allah yana hushi da hushinki, Wayar labi laki, kuma Allah shina yarda da yardaki. Allah ya aje yarda tai, sai Sayyida Fadima ta yarda sannan shi yarda. Sannan kuma ya aje hushi ne, sai Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salamu ta wato in ta husata, shi ma Allah ya husata. To kana ganin idan mutum ya fusata Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam, kana ganin yana shiga aljanna in ba ya shirya da ita ba? Domin a ranar lahira ma 'ya'yanta su a shugabannin samarin aljanna. Ita Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam a ranar lahira 'ya'yanta su ne shugabannin samarin aljanna. Kuma wanga ba wanda ka musun wannan. To wani abu wanda ya kamata wato mu iya lura kuma mu iya ganewa, sannan kuma mu iya fahimta, wannan addini na musulunci wanda annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mu kalli cewa shin da manzon Allah ya zo ma mutane da addini ya ce ya ku mutane, ga addini na zo da shi daga wurin Allah, ku taho ku amsa sai ku tsira. Sai mutane sun ka ce labbaika ya Rasulullah, sun ka amsa kawai. Ai mun ji cewa a wajen iya da saƙon nan na addini manzon Allah ya yi yaƙe-yaƙe. Na farko ya tafi tabligi, da ya tafi tabligi an fashe ma annabi kai, jini na tsiyaya tun daga ƙwallon kai ne har abin da ya kai diddige ne, jini na tsiyaya. Sannan a wajen iya da wannan saƙo na addini annabi ya yi yaƙe-yaƙe. Daga cikin yaƙin ne akwai inda aka kare ma annabi ruba'iya hauren gaba, an kare ma annabi hauren gaba. Sannan an buga ma annabi kwalkwali ga kai. Sannan kuma kwalkwalin da an ka buga ma annabi ga kai, an ce sai da jinin annabi ya tsiyaye, sallar azhar da la'asar duk da zamne annabi ya yi su. Kuma a sanadiyar ida saƙon ga manzon Allah ya zaɓi ya bar Madina, ya bar Makka ya koma Madina. To kuma ya bar Makka ya koma Madina, amma ba a ƙyale shi ba sai da an ka bi shi da baƙayya biya. Kuma bayan nan an nufi kashe shi, annabi hita kuɗe ba sabon alun ya hita ba, annabi ya hita kuɗe ne, don sai da ya hita da gida ne ya zo cikin kogon Hira ya laɓe, ana biɗatai a cire mashi kai, shi annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma an zaɓo daga cikin ƙabiloli, an zaɓo samari majiya ƙarfi, a wata ruwaya guda 70, kuma kowane an bashi takobi. Don akwai waɗanda suka ba da shawara daga cikin ƙabila a zaɓi ƙabila guda su tai su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a huta. To sai wani ya ba da shawara ya ce kun san Bani Hashim ƙabila guda ba ta yi musu, wallahi ƙabila guda ba ta yi musu, ƙabila guda ba ta iya yaƙi da su, don duk za su share ta a bayan ƙasa. Abin da ya yi a ta cikin ƙabilun da ake da su, kowace ƙabila a zaɓo majiya ƙarfi waɗanda sun ka kai ƙoli ga sheɗana da rashin tausayi, su zo su kashe annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa annabi rahama ya ce ma Imamu Ali alaihi salam ya kwanta bisa ga gado ne. Shi kuma Imamu Ali alaihi salam ya ce ma manzo Allah, in ni haka zaka tsira? Sai manzo Allah ya ce lalle za ni tsira. Ya ce to alhamdulillah, in dai in ni kwanta bisa ga gadon da an kashe ni zaka tsira kai. Ya ce to alhamdulillah, in dai haka ka tsira. Kuma aka yi haka. Manzo Allah cikin wani lokaci ya hita daga kogon Hira ya kama hanyar Madina ya tafi. Kaga ba cikin jin daɗi ba. Sannan kuma ba a ƙyale annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, sai da an ka ɗauki yaƙoƙa daga nan kuma an ka bi shi annabin rahama. Daga cikin yaƙoƙan nan an ka yi ɗauka akwai Badar, akwai Uhudu, ga sunan dai daban-daban, akwai Handak, wa'inda an ka yi domin a ga cewa an ƙarar da annabi da kuma kiran da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai. Kaga kenan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai iya da saƙon wanga addini salon alun ba. To ita ma Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam A wajen ida wanga saƙo na addini an kai mata kashin gilla, domin an ƙwace mata gona wadda manzo Allah ya bata Fadaku, wadda manzo Allah ya musalaha da wa'annan Yahudi. To kuma ana zo ma annabi da wannan gona cewa an ba shi ita ga hannu ne, sai ga Jibrilu ya sauko yana cewa wa ati zal qurba haqqahu, ka ba ma abuci kusaci haƙƙe ne. Sai annabi ya tambayi Jibrilu ya ce wane ne a zi qurba ina wanda ya fi kusa ƙuƙƙuƙ da ni? Sai Jibrilu alaihi salam ya ce Fatima Zahra alaihi salam. Sai manzo Allah ya ɗauki wa'annan wato madafai na iko na Fadaku ya ba Sayyida Zahra alaihi salam. To an ƙwace ma Sayyida Zahra haƙƙinta wanda babanta ya bata a wajen ida wannan saƙo na addini. Sannan kuma in mun karanta tarihin annabawa ɗaya bayan ɗaya ma, ba wanda ya sha da lahiya, ko wani an nemi kashe shi. To ita ma Sayyida Zahra haka ɗin. Kila kana da labarin cewa mijinta Imamu Ali alaihi salam shi an kawa mubaya'a a wani wuri da aka ce Magadir Hummi, bayan manzon Allah ya dawo daga hajjul wada'i. An ka saukan mu manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To nan manzon Allah ya zauna ya tsaya ya ce a jira waɗanda ba su taho ba su kawo nan wurin, waɗanda sun ka wuce a sheƙa a dawo da su a ce su dawo, ga wani saƙo wanda annabi zai isuwa wanda bai idda shi can Arfa ba, saboda kallon huskokin mutane sun ƙwaƙƙwansa ne. To sai zan bai ida saƙon ba, har ma manzon Allah ya ce a yi mishi afuwa ga ida saƙon, sai Allah ya ce a kai ne za ka ida saƙon. To ba a cika ba, kila a ce fa in lam tafa'al fa ma ballagata risalata, sai lokacin da aka dawo daidai wannan wuri sai aka ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafa'al fa ma ballagata risalata. In ba baka aikata ba ka ida sako kan nassa ba cewa ga wanda za a bi bayan babu ka, to kamar fa baka ida sako ba ne, kamar addini ka bar shi haka nan kawai, ka bar shi ba wasu matsala ne, kamar haka nan na kaga kamar baka yi da saƙon da an ka ce ka iso a ba ne. To wannan yasa manzo Allah sa an ka dawo an kawa Imamu Ali mubaya'a a wannan lokaci, maza da mata cikin garjin rana, kowa sai da yawa Imamu Ali mubaya'a. Har ma mutum biyu sun kan zo suka ce bahin bahin laka yabna Abi Dalibi asbahata maulaya wa maula kullu mu'minin wa mu'minati. Ce ka ci riba, ka ci riba ya kai ɗan Abi Dalibi, ka waye gari shugabana kuma shugaban dukkan mumini namiji da kuma mumina mace tun daga wannan lokaci. Don haka ma aka ce dukkan wanda bai da wilaya ga Imamu Ali alaihi salam to ba mumini ba ne, don bai kamata a ce mumini bai san shugaba ne ba, shi a shugaban mumine gaba ɗaya, shi ne amirin mumini na. To dole kuma ka san shi kuma ya zan kana da wilaya da shi ne. To wannan shi yasa Sayyida Fadima ita an mutumniya ta farko wadda ta fara tajaddidin addini. Don haka ma an ka ce dukkan wani mujaddadi wanda ka sani, to in ka sani in baka sani ba, shi mujaddadin nan dan gidan Sayyida Fadima Zahra alaihi salam. Don ba wanda ka tajaddidi sai dan gidan Sayyida Zahra alaihi salam. Domin ita ta fara tajaddidi, ita ta fara mai da mutane akan hanya da rasuwan manzon Allah an ka karkace mu hanya. Domin ka san addinin ga an gadon mashi da mushkiloli, an gadon mu addinin ga da matsaloli kuma da gangan. To ita ta farko ita Sayyida Fadima. Kuma a sanadiyar wanga an ka ce za a ƙone gidan Sayyida Fadima Zahra alaihi salam, sai ta tafi ta yi mubaya'a. Ita ko ta ce ba za ta yi mubaya'a ba don ta san ga wanda an kawo mubaya'a gaban manzon Allah. To ta yaya za ta je ta yi mubaya'a? Ko ba haka ba? Wannan shi yasa an ka kare ma Sayyida Fadima a waza. An zo a wajen jawo Imamu Ali da Sayyida Fadima da duk 'yan gidansu akan cewa su taho su yi mubaya'a, in kuma ba su yi mubaya'a ba za a ƙone gidansu gaba ɗaya. To ita saboda sun hwaɗa Lokacin ba ta da hijabi, sai ta zo ta laɓe ga ƙyauren ƙofa. To sai wanda ya zo komanda a wannan lokaci sai ya tunkuɗe ƙyauren ƙofa, kuma ya ji a wajen Sayyida Fadima tana raƙaƙaƙa ya ƙara matsawa. Wannan shi ya zan sanadiyar shahadar Sayyida Fadima. Kuma me yasa aka wa Sayyida haka? Saboda ta hito ta nuna an kauce ma hanya, a komo bisa ga hanyar nan da manzon Allah ya bar mutane, ga wanda an ka ce an bari. Kuma ya kasance Imamu Ali yakan aza ta bisa ga jaki, ta zo mujtama almuhajiruna da ansar su ce ku yi ma ina mu ba da kunkawa dan dan uwana gashi dan amina. Sai sun ka ce ai dan amin ki bashi nan lokacin da an kai mu baya. Ta ce aha, to zai bar manzon Allah shi te wajen jayayya shugabanci, ya tsaya wajen tajahijin manzon rahama ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi yasa ita an musibar da ta faɗa ma Sayyida Fadima, an ƙone mata gida, sannan an sa wani bawa kumfudu yawa Sayyida buloli sai da sun ka kwanta ga jikinta. Sannan kuma an mari Sayyida Fadima sai da farauta suka kwanta ga mutane ita Sayyida Fadima ta Zahra alaihi salam. Wannan shi ya zan sanadiyar shahadar Sayyida Fadima. Don haka ma Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam ya ce ba wani ɗaya daga cikin mu ma'asumai sai wanda kashe shi an ka yi ko kuma guba an ka bashi. Kaga iyanta mijinta sare shi an ka yi, Imamu Ali an ka sare ga goshi sai da naman goshi ne ya tattaɓo ya mishi huska. Ita kuma sai ya faɗi ma kaga kashe ta an kai ta hanyar karya mata a wada. Shi kuma Imamu Hassan al-Mustapha kaga guba an ka bashi. Shi kuma Imamu Hussein alaihi salam kaga taron dangi an kai mai, shi ma an ka kashe shi. Wannan ni a darasin da ita Sayyida Fadima Zahra alaihi salam ka karantar da mu da kuma wanga addini gaba ɗaya. Wannan addini na farko, ita Sayyida Fadima tana nuna mana cewa komi darajarka, komi matsayinka, to ana iya cin zarafinka da cin mutuncinka akan addinin musulunci. Kuma dole ka zaɓi mutuncinka ya zube domin addinin Allah ya ɗaukaka. Domin ga Sayyida Fadima da mutuncinta da darajarta, to amma ta baza mutuncinta da darajarta, bata lura da bugun da an kai mata da bulala ba a wajen iyar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, bata lura da malin da an kai mata ba, bata lura da a wajen da an ka kare ba, domin iyar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To in ko an wa Sayyida Fadima haka a wajen ida saƙo, kuma an san ɗiyan manzon Allah ta mu shafa haka, to kana ganin wa an ba za a taɓa mutunci ne ba kan wanga addini na musulunci? Wani na ba za a taɓa addinin shi ba, za a taɓa mutunci ne. Wane ne abba za a takura ma ba akan addini, kamar yadda an kawa Sayyid Allama Zakzaky yanzu halin da ake ciki? Amma kuma ga Allah na yana ɗaukar wansa, don mun san irin kuncin da an ka shiga da irin yanayin da al'umma yanzu suke ciki na rayuwa. To yana da munasaba ga irin zaluncin da an kawa Sayyid Allama Zakzaky da almajirai ne. Al'umma ba su ce komi ba, sun kawo da idanunsu kamar shi Sayyid Allama da almajirai ne ba mutane na ba daga cikin mutanen Najeriya, kamar shi ba mutum ba ne, sannan kamar shi ba ɗan adam ne ba wanda ya kamata ko ba don ma aƙida ba, to ya kamata a taso don zama ne na ɗan adam a kare mutunci ne da shi da almajirai ne, domin 'yan adam na kuma suna da haƙƙi, kuma 'yan Najeriya na mazauna Najeriya a yawan Najeriya. To kaga ita Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ni na za ta karanta mi ainihi taka karantar da mu. Na biyu kuma darasin da taka karantar da mu, mu tashi tsaye, dole addinin Allah sai an tashi tsaye. Ba haka kawai ba mutane suna jira sai su ji sanarwa daga sama a ce ya ku mutanen Najeriya, a ce iyi, a ce to daga yau addinin Allah ya tabbata, ofisoshinku da kotocinku duk za a sauko mala'iku Su dinga shari'a da Alƙur'ani, wanda kuma bai yarda da Ƙur'ani ba za a kamo shi a kama duka ne gaban mutane. Mu ce labbaika ya Allah, labbaika. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wata'ala bai canza mu mutane har sai sun nemi canji da kansu. To kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa li ya halika ma halaka an bayyana ce wanda ka halaka ya halaka, amma bisa ga hujja za ka halaka. Yanzu in ka mutu ka zo ka shiga wuta kai ka so, wanda ya mutu yanzu ya shiga wuta shi ya so, wanda kuma ya mutu ya shiga aljanna shi ya so. Saboda ni yau ƙasar ga da muke ciki wadda aka ce ma Najeriya, bawan Allah wanda ya tsaya kai da wata yana cewa sai an dawo an yi shari'a da tsayin Allah ba. Duk kakaf ɗin Najeriya ba mai ce maka bai ji wanga bai, ko da a ce mutum bai gane shi ba, to ya ji masu kira, ko masu kiran nan almajiran shi ne, suna da fahimta irin tashi, kuma suna riƙo da shi ne, kuma su ƙarƙashin shi suke. Kuma yau ƙasar ga in ka lura za ka ga ba wani malami wanda ka kira irin kira wanda ya kama da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin manzon Allah ya ce al'umma za ta kasu so 73, amma al'umma guda ita za ta shiga aljanna. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ka ce al'umma za ta kasu so 73, amma 72 duk wata sun kai, guda ɗaya za ta shiga aljanna. To ni a alamar wannan al'umma wanda za ta shiga aljanna? Yace alamar ta wadda a bisa ga abin da nake bisa da shi da ku yanzu, ku auna ku gani. Ashe kaga kenan duk sanda an ka ce maka kana cikin zamani, to ka auna ka ga wace al'umma ta ka kwaikwayo abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka yi da shi da sahabbai zamani ne. Yau in ka duba daga cikin malamai masu kiraye-kiraye, wani mallami na yayi ma kama da manzon Allah, kuma kira ne yayi ma kama da kiran manzon Allah, sannan almajirai ne sun kai ma kama da sahabbai, su ma sun samu jarabawa kamar yadda sahabbai suka samu jarabawa. Yau in ka diba za ka ga almajiran sayin Allama Zakzaky, kamar yadda aka wasashe dukiyar muhajirun a Makka, shi ya sababa yaƙin Uhudu, yaƙin Badar, dama an tarbe su ne. To yau wata al'umma an kawo haka, almajiran sai Allama Zakzaky an ƙone musu gidaje Sakkwato, an wasashe musu shaguna, an wasashe musu kayan ɗaki, an ɗauke musu kuɗaɗe, an yi musu duk abin da aka yi musu. Su kaɗai ka fassara maka haka. Shi kuma sai Allama Zakzaky abin da an kai mai ya an kai musu ya fassara ma abin da an kawo manzon Allah, domin manzon Allah an buga mai kwalkwali, kuma kwalkwalin nan sai da jinin shi ƙare gaba ɗaya, sallar azhar da asar da zamne yi su. To abin da an kawo sai Allama Zakzaky ya yi daidai da abin da an kawa manzon Allah a Uhud. Na harbin sai Allama Zakzaky da bullet sai da aka yi mishi harbi 40, an ka caccake mai ka tattara jini ne ya ƙyaye, an ka ɗauko shi an ka shanya akan ya mutu, amma dai Allah bai kashe ba sai ya raya. Shi kaɗai an kawo haka ne. Kuma yau in ka diba za ka ga wace al'umma ta an kasa gaba, wace al'umma ta aka hukunta ma. Daga cikin al'ummomi yanzu a cikin Najeriya wata al'umma aka hukunta ma, wata al'umma wato aka tursasa ma. Kaga sai mabiya sai Allama Zakzaky a bisa hullah su kaɗai aka haka. To addinin Allah a hakan din yake. Kai mai tunanin cewa za a tabbatar da addini ta hanyar demokradiyya, to in ma mafarki na kaka yi, mafarkinka bai dace ba inda ya kamata a ce ya dace, tunaninka kuma bai ma yi ba, don ba a tabbatar da addini ta demokradiyya. Inda ta demokradiyya ta aka tabbatar da addini, to da turawan yammacin duniya ba za su zo da demokuraɗiyya ba, don sun zo in sun ka zo da ita, to za ku yi tunanin ku tabbatar da addini, ba su tawo muku da ita. Sai dai ko yaushe su yi muku abin da ba za ku iya tunawa da daular Usmaniya ba, ballantana ku yi tunanin ta dawo.
To kuma yanzu sai ga shi ɗaya bayan ɗaya wani ya faɗi ya ce sai Allama ya yi gaskiya. Ya ce tsakanin Zamfara zuwa Birnin Gwari zinari na a kwance waɗannan wurare. To sai ga maganganun sun bayyana, suna bayyana ɗaya bayan ɗaya, maƙiya na faɗi ma da kansu. Saboda haka me ya rage gare ku? Abin da ya rage ga al'umma, kira na gare su. Mun san Allah subhanahu wata'ala yana cewa man kana fi hadhihi dunya a'ma to huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda a cikin wagga duniya ya zama makaho, to ranar lahira fa zai tashi makaho, kuma shi ya fi kowa bacewa ga hanya. Ma'ana ga kira ana yi, ga kiran gaskiya ka sani, kuma Allah subhanahu wata'ala ya gwada maka, in ma ana kama hannu ya kama hannunka ya aza bisa ga gaskiya, kamar yadda Allah ka ce inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Mun shiryar da mutum hanya biyu, ko dai ya zan mai godiya shi bi Allah, ko ya zan mai kafurcewa. In kuma don abin da kaka ganin ana wa almajiran mallam yasa kace ba a kai baka yadda ba, to ka saurara ka jiya, shi duk wanda ya ce zai bi Allah sai an kukunta mai, kamar yadda Allah ka ba da hikayar aljannu suna cewa inna lamma sami'na al-huda amanna bihi. Mu a lokacin da mun ka ji shari'a to mun yi imani da shari'a. To sai sun ka ce wa man yu'min bi rabbi, wanda kuma ya yi imani da Ubangiji ne, wala ya hawa basan wala haqa, ba zai ji tsoron duk wata nakasawa da za a yi miki ba, ko kuma duk zaluncin da za a yi mai, inda ya yi imani duk zaluncin da za a yi mai da nakasawa da za a yi ma, a ce ai yan buraza na, ai yan tada zamne tsaye na, ai yan kwangilar Iran na, ai yan kaza na, ai yan mina na, wala ya hawa bahasan wala rahaqa. Wa man yu'min bi rabbihi fala yahafu bahasan wala rahaqa. Duk wanda ya imani da Ubangiji ne, duk irin tauyewar darajar da za a yi maka da mutuncinka, don addini ya yi mutuncinka. Shi addini sama yake, ba a hawa sama ne. Ka yadda addini ya hauka, mutuncinka ya zube, darajar ka ta zube, kuɗinka su ƙare ma, addini ya ɗaukaka, kai ko ka samu daraja a wajen Allah nan duniya da lahira. Nan duniya Allah ya zama da ambatonka, lahira kuma Allah subhanahu wataala ya saka babban, ya baka babban matsayi. Sai ka yarda da wannan. Kaga abin da aljannu ke cewa kenan, su kansu suna cewa. To ashe kaga kenan in tsoron ka kai wai a zalunce ka koko kai baka iya, to ka shirya ko a wajen biɗar duniya sai mutuncinka ya zube. A wajen biɗar duniya sai ka mutu, rayuwarka sai ka rasa ta. Don yanzu masu biɗar duniya tun sanda aka biɗar duniya har yanzu ba a taɓa mutuwa kan biɗar duniya ba. Mota ba ta taɓa kashe kowa ba kan biɗar duniya. Sannan ba wanda ya taɓa mutuwa kan biɗar duniya. To in kan duniya an mutu, kana ganin ai kan lahira ya kamata a mutu. Don Abdullahi Mai Gwandu yana cewa idza kanat al abdan lil maut unshi'at fa qatlul mar'i bi sayfi ala wa ajmal. Wannan jiki in an yi shi ne don shi mutu, to a kashe ka da takobi ko mashi ko bindiga ko bam, wannan a alawa ajmalu, saboda addinin Allah shi ya fi ɗauka, shi ya fi ɗaukaka, kuma shi ya fi kyau. Sannan kuma tabbatar da addini ba tare da an tashi an yi wanga ba, ba zai taɓa yiwa ba. Domin Abdullahi Mai Gwandu, in ka diba Diya'ut Tawili nashi, magana ta ƙarshe wanda zan kawo wa, yana cewa wa anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un lin-nasi. To sai Abdullahi Mai Gwandu ya ce wato fihi isharatun, to akwai wannan, akwai nuni anna dinal islam, cewa addinin musulunci la yastaqimu, ba zai tsaye ba illa bi suwihi wa rimahi, sai da takubba da masu, sai da takubba da masu, sannan addinin musulunci ya tabbata. Don haka wanga kira da kaga malam na yi, ko dai ka taho ka goya baya a tahi da kai, ko kuma in baka goya baya an ka tahi da kai ba, to ka sani za a fici nasara. Sannan kuma babu kamar yadda Shahid Hassan al-Banna ka cewa a cikin Jindin ta kamar suna cewa wasu sun tsaya maqamul hayat, wai su yan baronmu na duk inda ta kaya can muke. To babu maqamul hayat, ba yan baronmu. Ko dai ka zan cikin rundunar Allah ko ka zan cikin rundunar Iblis, yan baronmu ko yan kallo cikin rundunar Iblis suke. Ko ba lura ba muqamul hayat, yan baronmu. Don haka mi ya rage gare ka? Ga kira nan malam Zakzaky na yi, an cutata mai, ka gani tun zamanin Abacha gwamnati ta yi muna kira,
Inda mutanen Najeriya na ganewa tun zamanin Abacha, Abacha yawa mutane wa'azi, ya gwada mu mutane malam Zakzaky mujaddadi ne, kuma suna kira akan addini. Domin an ce an kama shi kan ya ce babu gwamnati sai ta Allah. To gwamnatin Allah na hada da gwamnatin Allah. Sannan kuma in gwamnati ta kama gwamnatin Allah, ita wannan gwamnati ta kama gwamnatin Allah, gwamnatin wata? Kaga gwamnatin shedan ta. Kaga Abacha ya yi sama mutane, ya yi da mutane daga cikin duhu. Illa ni ya rage gare mu kawai mu taho mu goye baya. Amma wanga kira shi zai ci nasara insha Allah ƙarƙashin jagorancin Sayyid Allama Zakzaky. Saboda haka waɗanda suka shirya wannan walima, Allah ya ƙara musu basira, ya sakanka musu da alhairi, ya sanya su cikin ceton Sayyida Fatimatu Zahra da Imamu Ali da Imamu Husaini alaihi salam. Wannan tunatarwa ce. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. Allah ta'ala, wannan program na ainihin tunawa da haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma Imam Ali, Allah ka nuna musu wannan program. Allah ka sa yadda muke na Allah ka gane mu sai mu gane su a gobe kiyama. Allah ya sa mu idanu biyu da su. Allah ta'ala, dukkanin wayanda suke na Allah ta'ala ka san abin da ya kawo su, son Zahra ya kawo su. Allah, a lokacin wannan hubbu Zahra, Allah ta'ala ka sanya mu cikin ceton su. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسر فاتحة الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.